الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Dan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya fata rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, a 2 ga wata ko yau ko 1 ga wata, eh yauwa, 4 ga wata, 3 ga wata, a dai samu guda ɗaya. Sanarwa sarkin musulmi, waye ji sanarwa? San ba a bi saboda ba a ba da kokobo, ba bi ake ba, amma ana sanarwa duk wata, ana sako sanarwa. To wannan sanarwa kamar da na sha faɗi a kanta muke. Eh? To ni ina tunanin ma kamar 2 ne yau ga wata. To mu ɗauka 3, mu tsaya tsakiya. Eh, 3 ga watan nawa? Watan 5 ko? Hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda yau ɗin ita ce ranar 6 ga wata ko? Ita ma 7 ga wata, 7 ga watan 12 shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zonfo, a nan babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatun wannan littafi na Athalathun al-Mubashiruna bil Janna, rubutawar babban malami Dr. Mustapha Murad hafizahullah. Dan yan uwa ba a mance ba, muna nan kan tarihin babban sahabi Umaru ibn al-Khattabi, wanda wannan shine darasi na uku. A karatun baya mun ji cewa musulmi sun samu nasara, an yi yaƙi, an samu ganima mai yawa, musamman aka tada ɗan aike ya ɗauki dukiyan nan ya kai wa Umar a garin ina? A garin Madina, a matsayin ganimar yaƙi. Da Umar ya duba ya ga wannan ganima haƙƙin sojoji ne, ana ganewa, in dai an cire kumusi. Shafi na 31, 31 ba? Eh, kaga ba wani abu ba ne addini face bin me? Bin shari'a ko bin dokokin Allah. Ana ganewa? Bin dokokin Allah shine zama lafiya. Ko da wani yana ganin akwai aqsaru dariqatin, aqsaru dariqa, hanya gajera da za a cimma abin da za a cimmawa, ko da an cin masa gaba sai an rushe. Muna gane magana? Bin tsarin Allah shine duk wanda ya kawo wata hanya da yake ganin ya dace ko ya kamata, in dai ba yadda Allah ya tsara ba, to ya faɗi. Ai ka ganin shawara aka yi, jama'a idan ba damuwa mu ɗau dukiyan nan mu kai ta Madina, dan na ga dukiya ce mai yawa, mu kai ta Madina, sarkin musulmi ya fi mu buƙata, akwai aiki a kansa. Ai kaga wannan imani ne. Maimakon mutum ya kwashe dukiyar gwamnati, ya ga cewa a ƙara wa gwamnatin musulunci don a yi aiki, ai abu mai kyau ne ya kawo, amma tunaninsa ya saba wa shari'a, ya saba wa dokar Allah. Ba san ko kun fahimci magana ba. Tunanin nasa mai kyau ne, amma ya saba tunda wannan hukuncin akwai aya a kansa. Aya ta nuna cewa in aka samu ganima, fa anna lillahi khumsahu walin rasuli walidhil qurba.
Saura na wane ne? Na mayaka ne. Ana raba shi ne tsakanin sojoji, tun da haƙƙin sojoji ne. Idan aka ce jama'a in ba komi abin nan a kyautar a bawa ne, idan kai ka ce a'a, sai a ce wani bai da kirki. Kaga ko da mutum baya so, me zai ce? A yi. An fahimci magana? Ko da baya so zai ce a yi. Kuma aka ɗauka aka yi. Da yake shi Umar ba da shi ake taka shari'a ba. Eh, ana kawo masa, ya ce maza maza ka hau abin hawa mafi sauri ka koma ina? Ka koma inda ka fito, koma da dukiyar a raba wa sojojin da suka yi yaƙin. Malam, ka auna da yau, eh, ka auna da yau, a ɗauki soja a tura shi Zamfara, ko a tura shi Sokoto, ko a kai shi Maiduguri yana aikin soja. Matar shi ta kira ta ce abincinsu ya ƙare. Nan oga ya riƙe kuɗi ya ƙi bashi. Kana ga za a yi yaƙin? Idan ogan ma ya zo wajen kenan, ya je ya zube su a daji, ya dawo ya kwance shi a nan. Na taɓa faɗin wannan kuma ina maimaitawa. In dai shugaban 'yan sanda zai zauna a Abuja, shugaban sojoji ya zamansa a Abuja, shugaban kaza ya zauna a Abuja ko a Legas cikin AC, ya tura wasu yara su yi yaƙi, ba za a yi yaƙin ba. Ana ganewa? Sai idan yana wurin. Idan baya nan, yadda ya aje yaƙinsa haka zai zo ya tadda yaƙinsa, bai je ko ina ba. Amma yaran sojojin nan, kowa ya ga haƙƙinsa ya shigo masa, an ɗauki nauyinsa, an kashe abokinsa, an ɗau nauyin 'ya'yansa, an kula da matarsa, an kula da mutuncinsa, wannan ma an taimake shi. Malam, gobe zai samu ƙwarin gwiwa ya faɗan. Ai ba faɗan ba ne ba su iya ba. Duk wanda ya mutu ka ce ya mutu a banza saboda mugu mugun zalunci. Kuma ba a cewa ba a san abin da ke faruwa ba. Yanzu dai ga Umar ɗan Khattabi, wala Allah wannan karatu kada ya ɓoyi gare mu. Wa ya ce azunnuka satubti'u, satubti'u, ina ganin za ka yi jinkiri. Ya ce ama wallahi la in tafarraqa almuslimuna fi shayatihim qabla an yuqsama hadha fihim la af'alanna bika wa bi sahibika alfaqira. Umar yake cewa kai, ina ganin kamar ba za ka yi sauri ba. Wallahi idan kai sakaci sojojin nan suka watse, wanda haƙƙin suke hannunmu, suka ainihin watse daga inda suke matattararsu, kafin a raba wannan dukiya kowa ya kama gaban shi. Ya ce la'af'alanna bika wa bi sahibika alfaqira, zan ma kai da wanda ya aiko ka zan muku ba daɗi, kai da mai gidan naka. Ana ganewa? Da kai da mai gidan naka zan muku ba daɗi. Wani lokaci ana ce shugaba yana da tsanani. Ka taɓa ganin shugabanci ya yiwu in ba tsanani? Eh, ai da an samu shugaba kamar ɗan daudu ba abin da zai yiwu. Ana ganewa? Idan shugaba ya koma kamar ɗan daudu, babu abin da zai yiwu. Ana son shugaba mai ƙarfi. Eh, muje. Kala ya ce fartahaltu hatta ataitu ila Salamata Ibnu Qaisin. Nan ne na koma da wuri, sai gani gaban mai gidana. Wane ne? Salma ɗan Qais. Fakultu, na ce ma barakallahu fi maktasastani bihi, abinda ka aike ni da shi Allah bai mai albarka ba. Ko ka ce tir da abin da ka aike ni da shi, kada Allah ya mai albarka, ka min aiken da na sha wuya. Ai an gane magana? Eh, bi ma'ana abin da ka aike ni da shi bai haifan min da komi ba, sai ma wahala. Iqsim hadha fi nasi qabla an tusibani wa iyyaka faqiratu. Ya kai Salama, wannan kaya maza ka raba shi, wannan dukiya ta ganima maza ka raba ta kafin ni da kai mu ga abin da ranmu baya so. Saƙon da ya bashi kenan. Na zama gane magana ba. Kamar yanzu kurtun soja je iga wa kanal ko brigadier ko wani kwamanda, ce ya kai brigadier, daga koli an ce maza maza ka ba kowa kuɗinsa na allowance kafin ni da kai ranmu ya ɓaci. Zai iya faɗa haka? Eh, zai iya faɗa? Ba zai faɗi ba. Wani abu sai musulunci. Kwamandansa ne Ya ce ya kai Salama, to ta ɓaci. Gwaninta da kai ba ta rana ba. Wannan dukiya an ce ka raba wa sojoji da wuri kafin ni da kai ranmu ya ɓaci. Malam, an yi gwamnati, an yi gwamnati. Fa qasamahu fihim, nan take ya raba. Fa kana alfaddu yuba'u bi 500 ko bi khamsati darahima wa bi sittatin. Duk azurfa ƙwallo guda ana saida shi dirhami 5, dirhami 6. Nawa ne dirhami ɗaya? Dirhami 10 ba shine dinari guda ba? Eh, dirhami 5 fa rabin dinari. Nawa ne dinari ɗaya? Eh, dinari ɗaya ba rubu'u dinari ba. Ko rubu'u dinari ya fi 25,000. Ina inda ake rataye sadaki, na ga ko ina ana ratayewa dai galiban. Rubu'u dinari akalla ya kai 30,000 ƙarancin sadaki ko? Rubu'i ba shi ba ne 1/4? To gaba ɗayansa nawa kenan? Guda huɗu, balli huɗu, 120,000. To nawa ne rabin 120,000? To kowane guda ɗaya kai 60,000 a takaici. Wa huwa khairun min 20,000, ya fi 20,000. To wannan mu wuce saboda lokaci. Walam yakun al-adlu qasiran ala al-muslimina bal ma al-muslimina wan nasara wal yahud. Adalcin Umar dan Khattabi ba wai musulmi kaɗai yake wa adalci ba. Ana ganewa? Hada Yahudawa wanda Allah ya musu tsirara ya ce tsakaninmu da su ba ƙauna, hada Nasara waɗanda suke kishi da mu. Amma Umar adalcin shi ya shafi kowa, ya taɓa nashi, ya taɓa wanda ma ba nashi ba. La farqa baina muslimin wa masihiyyin wa yahudiyyin wa mushrikin. A wajen Umar idan zai yi adalci baya bambancewa tsakanin musulmi ko ba yahude ko ba nasare ko wani mushriki. In adalci ya tashi za a yi adalci. Alkullu fi mizanin adili sawa. A mizanin adalci kowa ɗaya ne. A mizanin adalci kowa ɗaya ne. Na jima a gane wannan ba. Eh, doka idan aka zo wajen adalci, misali za a yi rabon arzikin ƙasa, a raba kowa daidai da daidai, ba zalunci. Ana ganewa? Ba ruwanka da addinin mutum ko rashin addininsa. Duk abin da za ka raba, ka raba daidai. Hukuncin da kai ma wannan, kai ma wannan. Adalcin da kai ma wannan, kai ma wannan. Abin da kai ma wannan, ka yi ma wannan. Ƙa'idar musulunci kenan. Amma ƙauna a zuciya, ba ka ba ƙauna arni. Eh, ba ka ƙaunar shi kuma kana taka tsantsan da shi. To kaji. Rawa anna ibnan li sayyidina Amr ibn al-As. An ruwaito cewa wani ɗa na Amru ɗan As, ai mun san Amru ɗan As, wanda dai abin da ya yi Misra, irin su Bahrain, irin su Umman da sauran wa'annan ƙasashe, Allah ya ƙaddara shi ya kai musulunci. Ana ganewa? Ya ba musulunci matsala da farko, to amma daga baya Allah ya taimake shi ya musulunta. Ana ƙirga shi, shi Amru dan As, ɗaya daga cikin mutane masu ɗan karen wayau cikin Larabawa. Allah ya ba shi wayau. Ai shi yasa ma lokacin da za a kulla musulmi sharri a Habasha, yana daga cikin mutum biyu da aka tura, in za ku iya tunawa ko? Eh, Amru dan As da kuma da wane ne, Ibnu Rabi'a. Eh, su biyu. To shi Amru dan As ya yi gwamna a Misra kusan sau biyu, wasu ma na cewa sau uku. Da ya ci garin da yaƙi, sai aka bar shi ya riƙe garin a matsayin gwamna. To gari ne mai yawan arziki a nan Misra. Radiyallahu anhu wa ardahu. Sabaqa rajulan qibtiyan min biladi Misra. Ɗaya daga cikin 'ya'yan gwamna Amru dan As ya yi rige-rige, ana ganewa, da wani Baƙibɗe. Ƙibɗawa su ne baƙaƙen mutanen nan na Misra, mafi yawan su Kirista ne, ko yanzu ma su ne Kiristan ƙasar, Ƙibɗawa. Wani Baƙibɗe Da suka yi rige-rigen doki, fasabaq al-qibtiyu ibn ra'isar daula. Wannan Baƙibɗe sai ya riga ɗan gwamna. Maimakon ya ba ɗan gwamna dama, ɗan gwamna ya riga shi, a yi tafi ko a ce ɗan gwamna ya riga. Wannan Baƙibɗe sai ya dage sai ya riga ɗan gwamna, tun da rige-rige ake. To tun da ya riga shi, sai aka samu matsala. Farafa Ibnu Amr yadahu wa daraba al-qibtiyya. Dan wajen Amru dan As ya ko daga hannunsa ya doki wannan Baƙibɗe, ya buge shi. Wa ya ce, a tasbiquni wa ana ibnul akramin? Ni za ka riga ni, ina ɗan gidan masu daraja? An gane magana? Ina ɗan manya, ina ɗan gwamna, ka yi rige-rige da ni ka riga ni? Ɗan manya ne wani. Sai i ɗau hannu sai i mare shi, i doke shi. Fa dhahaba al-qibtiyyu ila amiril mu'minina Umar ibn al-Khattab. Malam, magana sai ta girma. Wannan Baƙibɗe tun da ya tashi a Misra ba inda ya zarce sai Madina. Ana ganewa? Idan ya kai wa baban shi ƙara, ai baban shi ne gwamna. To ai akwai sama da wa? Sama da gwamna. Eh, ko ruga ya kai ƙara, ga abin da ya faru. Domin in ba fiska, ƙaran ma ba zai iya kaiwa ba. Ya ma ga fiska ne ya wuce ya kai ƙara. Wa shaka lahu ma hadatha, ya koka masa abin da ya faru. Wa ma kana min al-Faruqi illa an arsala rasulan, an arsala risalatan ajila, risalatan ajila ila wali Misra an yahdura halan. Ga wasiƙa, in yanzu ne waya za a kira. A lokacin sai aka tura wasiƙa, ana neman gwamna yanzu, ba sai an jima ba. Ana ganewa? Yanzu ake so gwamna ya zo. Eh, wa ma'ahu waladahu, ya zo tare da ɗansa. Ka san ai akwai me? Akwai magana. Gwamna, idan wasiƙa ta zo gare ka, ina neman ka da kai da ɗanka wani. Ana ganewa? Ɗanka wani. Wasala Amru radiyallahu anhu wa waladahu. Amru ɗan As gashi ya riga ya iso Madina. Wajen wa? Wajen Umar ɗan Khattabi, babban khalifa. Wa bada'a majlisul hukum, nan take aka fara shari'a. Musulunci, to ala musulunci yayi. Da ka ji ɗage-ɗagen shari'a, duk munafunci ake. Ana ganewa? Duk munafunci ne da ƙarya. Wai ana tara da mutum ya gabe da gaskiya, sai lauyan shi ya ce ya yi tafiya, ko ya ce yana fever, ko yana malaria. Ba haka suke yi ba? A ba shi wata 3 zai je neman magani, shine lauyan shi. To tsari ne wanda yake daidai da tsarin jakuna. Ana ganewa? Allah yakan ce ula'ika kal an'ami, da ce kaman dabbobi suke, balhum adallu. Duk wani tsari aikin banza ne, sai dai musulunci. Eh, kuma muna faɗin wannan, hatta 'yan uwa masu da'awa ba su jin daɗi. In dai ana demokradiyya, babu radda za a ji daɗi, sai dai gara jiya da yau, sai radda aka tuntsurar da wannan tsarin, aka ɗauko tsarin Manzon Allah. To kaji wannan abin da ya su da kansu sun faɗi menene shi. Eh, democracy, eh, bala'in duniya. Su da kansu suka ce it's a Greek word meaning the sovereignty of the people in a democratic state. It makes the people the source of authority. Ka ji jahilci. It makes the people the source of authority. They are the ones who make the laws and formulate the constitution. Wannan ba hauka ba ne? Ni ne zan sa dokar da za ta hukunta ni a matsayina na mai son zuciya? Eh, Ni in yi dokar da za ta hukunta ni? Ta bai yiwuwa. Shi ma wancan ba zai yi ba. Shi wannan shine demokradiyya. Ta mai da mutane su ne Allah, source of authority. They are the ones who make the laws. Shi yasa kullun dokar demokradiyya ana soke wata, ana yin wata. Yanzu wai ana ganin mafita shine a yi ƙato bayan ƙato, ko ma tiƙeƙe bayan tiƙeƙe a yi. Mu je zuwa tsarin ne bala'i. Muna faɗin wannan, Musulunci ya zo da tsari. Shi yasa shi kansa wancan mai littafin ya ce, in Islam the people are governed by a system which was revealed, which they cannot modify or replace, whatever the condition may be. Yana nan a yadda yake. Wani malami, Allah ya ji kansa, ya ce shari'atul Islami salihatul litatbiqi fi kulli zamanin wa makanin. Tsarin Allah shine tsarin da ya dace da kowane zamani da kowane wuri. Ana ganewa? Ya dace da baki, ya dace da fari, ya dace da jajaye, dogaye ma ya musu daidai, gajeru ma daidai yake da su, inda ya tsarin Allah ne. To kaji, idan aka ce a zo abu tsarin Allah, sai ga mutum yana gudu kamar wata masifa za a ɗora masa, bai san mafita ba ce daga matsalolinsa. Kaga mutum mai laifi yana ci gaba da cin abinci. Allah ya sauwaƙe. Yanzu ga gwamna ya hallara, ga ɗan gwamna, ga talaka, ga kotu, ga alƙali. Qala al-Faruqu lil Qibti, nan take sarkin musulmi Umar ya ce ma wannan Baƙibɗe, khudh hadhihi al-asa, ɗauki sandaccen, wadrib ibn al-akramin, ka doki ɗan gidan masu daraja. An gane ai? Ai ba mai daraja mu muka naɗa shi akan daraja ko? Ɗauki wannan sanda ka bashi kashi, ka doke shi. Farafa al-Qibtiyyu al-asa wa daraba ibn wali Misra. Baƙibɗe ya ɗauki sanda ya ko tafka ma ɗan gidan gwamna. Eh, yanzu ka riƙa auna da gwamnan garinku, ƙila ma baka taɓa ganin ɗan shi ba. Ko ka taɓa gani? Sai dai a rediyo ko a TV. Eh, amma ka gan shi, malam, da wuya. Eh, wai mutane maimakon su koma ga Allah, mutumin da ikillace matarsa, ikillace ɗansa, asibitinsa daban, asibitinku daban, abincinsa daban, abincinku daban, masallaci ma ya canja, bai zuwa naku. Wai wannan shi ne zai kare ku, shi zai ba ku tsaro? In ban da ɓata basira. Ai an riga an rabu tun a akwatin zaɓe, an rabu. Ka yi aiki an biya ka. Eh, ka yi aiki an biya ka, an sallame ka. Ga irin tsarin da ɗan gwamna ba wani ba ne. Yawwa, doke shi, ya ɗauka ya doke shi. Faƙalar Faruku Umar, Umar ya ce, adirha ala sil'ati Amr, ɗauki sandan nan ka doka, ka doki a naman goshin Amru. Shi gwamnan ma doki naman goshin shi. Ai kaga shine wuri mafi daraja ko? Sa sandan ka doki naman goshin shi, buge shi da shi. Faƙalar Alƙibtiyu, sai wannan Baƙibɗe ya ce, a'a, inna ma darabtu man darabani. Sarkin musulmi, iya wanda ya buge ni shi na buga, wanda ya taɓa ni ai na riga na taɓa shi, ai an gama, adalci ya kai. Qala al-Faruq, Umar ya ce, a'a, ba shawara nake baka ba, adirha ala sal'ati Amr, ka duba naman goshin shi ka doka da wannan bulala. Fa inna ma darabaka bi sultani abishi, ya yi amfani da matsayin baban shi ne doke ka. Ana ganewa? Ya yi amfani da me? Da kujerar babansa, da kujerar baban ya yi amfani ya doke ka. Ya jama'a, kujera. Yanzu gaba ɗaya ku ɗauki 'yan siyasa ku aje gefe, ku ɗauki malamai. Ɗan gidan malami ana gaishe shi bai amsawa. Ina jin ba ku fahimce ni ba, ba ku fahimci inda nake magana ba. Mutum ya ga babansa malami ne, ana ɗaukar shi a mota kamar gwamna, A zaga da shi nan, a zaga da shi nan, ana wa ubansa fada. Sai imai da masu yi wa ubansa fada su ma za su zo su mai fada. Yanzu gwamnati ce aka kafa, baban shi ne sarki, shine mai jiran gado. A musulunci ba bai iya karatu ba, kuma yana jiran ya gaji kujerar ubansa. Yau mun kai wannan halin a musulunci. Addini ma ya zama mulki. Eh, bare kuma waɗanda suke 'yan duniya tsantsa. Ya ce ya duke ka ne da mulkin babansa. Sun mattaja alfaruku ila ko ila Umar ka ila Amr, haka ne ko? Yau wani Umar suka sa ila Amr radiyallahu anhu wa qala lahu kalimatan wa aha tarihu bi qalamihi mubarak. Kalmar da Umar ya faɗi, tarihi ya naɗo wannan kalma, tarihi ya ɗauko wannan kalma wanda Umar ya rubuta ta da alƙalaminsa mai albarka. Wato alƙalamin tarihi mai albarka ya ɗauko wannan kalma ya haddato mana ita. Wata kalma ce ya gaya mai ta wa'azi. Bari mu ji kalmar. Ya Amr, matasta'abattumun nas wa qad waladatuhum ummahatuhum ahraran. Ya kai gwamna Amru, yaushe kuka mai da mutane ko kuka mai da jama'a bayi bayan uwayensu sun haife su ‘ya'ya? Duk wanda ka gani ba bawa ba ne. Ana ganewa? Yanzu fa mutum saboda rashin mutunci zai mai da direban sakaman bawan gidansa. Direban ka fa ba bawan ka ba ne, bawa wanda ka sa kuɗinka ka siyo kuma kana iya sai da shi. Direba ko sai dai ka ce ka sallame shi. Ana ganewa? Wai yaro ne zai duba direban gidansu ya mare shi, ko hajiya ta mari direba. Wai kuma a ce ba jahiliya period ake ba. Jahiliya ne mana wannan. Ko wani yaron gida a mare shi sai ka ce bawa. Ana ce mutane ku zo ku yi musulunci zai yanta ku, ku zo ku yi musulunci zai yanta ku. Musulunci shi kaɗai ke durƙusar da kowa ya dawo ya ba Allah. Yanzu gwamna aka sa aka doki gwamna. Ana ganewa? Yanzu ko gwamna har ma kariya gare shi, ko nawa ya sata sai a ce sai ya me, sai ya sauka, don yana da me, yana da kariya. An kare shi ya sata, an kare shi ya ci mutunci, an kare shi ya ɓanna. Da ya gama gwamna sai i tsalle ya faɗa wani mukamin, yadda ka san kwaɗo yana faɗawa can wurin, to sai dai a ƙara haƙuri. Eh, da ya faɗa wannan gida sai i riƙa neman inda zai makale, ko dai i zama shi ke wa 'yan sanda budget, ko shi ke ma waɗancan kaza. Ku taɓa ne in taɓa. Muna gane magana? Duk tsarin da ba na Allah ba shirme ne. Don haka in ma kana sa ran ka samu sauƙi a can, Allah ya ɗora maka wahala. Eh, ya kai Amr, yaushe kuka bautar da mutane bayan uwayensu sun haife su matsayin 'ya'ya? To kaga wannan ta kwanta. Adalcin mu ga wanda ba musulmi ba ma kenan. Fa in sa'alta an rahmatihi, idan kai tambaya dangane da rahama da tausayin Umar, kala Aslam, Aslam yake cewa, e fasta me wannan wuce jama'a, fasta me wannan, sai ka ce abin aji biyu. Kharajna ma Amr radiyallahu anhu, mun fita tare da Amru. Haka ne? Ya kamata ya zama Umar. Ya ne anaku? Ila Harra. To muje. Hatta idza kunna fi sirarin, ko idza narun ta, ko haka ne ko? Kai abin ya ƙi ganuwa. Tu'uras, haka ne, idza narun tu'uras. Mun fita tare da Umar ya kamata har sai da muka zo sirar. Ga ya can a ƙasa ya yi bayani, ya ce wuri ne kusa da Madina, sunan wuri ne. Sai ga wuta tana ruruwa, tana balbali. Faƙali ya ce, ya Aslam, inni ara hahuna rukubana qasara bihimul lailu wal bard. Ya kai Aslam, ina ganin can taro ne na 'yan kasuwa ko matafiya, dare ne ya yanke su ko sanyi, suka ɗan samu wurin hutawa. Me ake nufi? Shugaba ya fita ya zagayo ya ga ina ne matsala. An gane magana? Umar a matsayin shi na shugaba yana zagayawa gari, yana dubawa Ina ake da matsala? Sai ga wasu matafiya ana sa ran so mu je wajen. Fa kharajna nuharwilu hatta danawna minhum. Haka muka je muna sauri, sai ga mu mun zo kusa da wajen da wutan yake. Fa idza bimra'atin ma'aha sibyan, sai muka tadda ashe ba matafiya ba ne, wata mata ce tare da ita akwai yara ƙanana. Wa ƙidirin mansubatin ala narin, ga tukunya an girka akan wuta. Ana ganewa? Ga tukunya an girka akan wuta. Wasu biyana ha ya tadaguna, ya tadagun, suna kuka, suna abin nan, wato me ake cewa, kugi dai, kowa yana kuka cikin damuwa. Fakala Umar, Umar iya to ka gani, ya ce assalamu alaikum ya ahalar ɗau. Sai malaka ji iya magana nan da ya ce ya ahalar nari, ai akwai matsala. Sai ya ce ya ku mutanen wannan haske, muna muku sallama. Wa kariha an yaqula ya ashaban nari. Fa ajabatu imra'atun, wata mata ta amsa mai ta ce wa alaikumus salam. Wa kale ce a adunu, kin ba da dama in matso kusa? Fa qalat, ta ce udunu bi khairin auda. Kai malam, suka ce menene? A hungry man is an angry man. Ka ji bakan magana. Idan za ka matso, ka matso da alheri ko ka yi gaba. Ka matso da alheri ko ka yi gaba abinka. Ai ka ga bakan magana ce, musamman wannan kalma ta ƙarshe. In dai mutum yunwa yake ji, to ko da yaushe yana iya tawaye. To kaji, fadana minha thumma qala ma balukum. Ya matsa kusa da matan nan ya ce kai wa menene matsala, me ya faru? Qalat, ta ce qasara bina al-lailu wal bard, tafiya muke, yanayi ya same mu, ga dare ga sanyi. Qala, ya ce wa ma balu haula'i sibyat yatadaghu, wayancan yara da suke kuka me ya faru? Qalat, ta ce alju'u, la ilaha illallah, yunwa, yunwa. In an ce ana yunwa, mutum ya ce ƙarya ne. Inda kana Abuja kana ƙoshiya, za ka san ana yunwa. Ka je inda ake yunwa, za ka san ana yunwa. Yara 'yan mata ana lalata da su, ana ba su biredi. Menene me kuke kiran shi? Gidan gudun hijira. To kaji, ana tsiya ta ku da su, ana ba su biredi. Yunwa, yarinya an kashe ubanta, ba ta da ma'awan, ta riga ta kawo girma, ga matsiyata kewaye da ita. Ko da ba halinta ba ne sai ta fada saboda yunwa. Wata bazawara ce an kashe mijin, ta rasa yadda za ta yi. Barnar da ake yi a wannan tafiya ba kaɗan ba ce. A nan garin Abuja an zo an girka irin waɗannan wurin gudun hijiran. Malam, tsiya ta kunda aka yi sai dai Allah, sai Allah. Kuma idan an ce ana yunwa, sai mutum ya ce ba a yunwa. Ana yunwa, kuma ita ce gaskiya, ko mu gaya kanmu gaskiya. Sai dai yunwa kala biyu ce: akwai wanda ibtila'i ne daga Allah, akwai wanda wani ya tsaya ya ƙago wa mutane saboda zalunci. Ta ce yunwa. Kala ya ce wa ayyu shay'in fi hadha al, to wani irin abinci ne cikin wannan tukunya? Kala ta ce ma'un uskituhum bihi hatta yanamu, ruwa ne a ciki, ina yaudarar su ne har su yi bacci. Yaudarar su nake in samu su yi bacci. Wallahi ko wallahu bainana wa baina Umar, haka ta faɗa. Eh, Allah ya isa tsakaninmu da Umar. An gane maganan? Allah ya isa tsakaninmu da Umar. To kaji, nan ina magana ne da waɗanda suke cewa ai ba shugaban ƙasa bai da laifi. Bari a je lahira ka tsaya mashi in ka isa. Wallahi Allah zai damƙe shi akan haƙƙin mutumin da yake boda. Kun fahimta? Wallahi sai Allah ya damƙe shi, kuma ba mai iya ƙwatarsa. Kullum sai ka ji sabuwar badakala. A ɗebi kuɗin al'umma, duk ina jin kuna karantawa, naira miliyan 950 a ce za a gina gidan gwajin corona. Miliyan 950, miliyan so 950 a ɗauka a ba jiha za ta gina wuri ɗaya na gwajin corona.
Babu wanda ya gina ko ɗaki, ko ba abin da za a yi musu, haka za a watse a banza, sun ci banza, haka za a ƙare. A lokacin da mutane yanzu corona ne matsalar mutane ko yunwa? Ko lokacin corona da aka ce wai an kulle mutane, yanzu nan fa ana maganan kulle ne fa a jihar Kaduna. A jihar Kaduna, eh, shugaban masu corona ba ko a gwamnonin ya fi kowa zaƙewa, so yake ƙara kulle mutane, ya hana su nema abinci, kuma a yi musu ƙarya, a yi musu yarfe, wai ana bin mutane ana raba musu abinci. Za mu je gaban Allah, za a nuna wanda aka ba abincin. Maƙaryata, mayaudara, maha'inta, mugaye. Malam, magidanci ya ɗauki leda ya shiga gidan magidanci dan uwansa yana roƙonsa ko ga rogo ya bashi. Sai da ta kai 'yan kasuwa, wannan a Kaduna ya faru, ɗan kasuwa zai ba da cin hanci a ba shi dama ya shiga shagonsa ya ɗebo kaya. Masu gadin kasuwa ya ba su cin hanci su ba shi dama ya ɗebo kaya, ya karyar da kayan, ya sai abinci a ci a gidansa. Kuma ka ce waɗannan ba azzalumai ba ne? Menene su ba azzalumai ba? Wai wannan ƙaryar da ake yi, wannan yayan corona da ta bullo, me sunanta ita kuma? Wai ta kuma ce yayan corona. Ka ji wani shegantaka, ka ji iskancin banza. Bayin Allah suna cikin halin kakanika yi da yunwa da talauci, kuma a sake kulle su. Wallahi za ta kai dole malamai ta ce, malamai su fito su ce kowa ya fito, sai dai a mutu wallahi. Dan baka barin dan adam ya mutu da yunwa, ko dabba ce baka kulle ta gida ka bata da yunwa. Mutum nawa ne kuta yaumin? Mutum nawa ne kuta yaumin? Wai corona ta dawo. Turawa tunda sun gane wawaye ne ku, ba za su daina cewa corona ta dawo ba, haka za su ci gaba. Wai corona, matsalan mutane shine alju'u, yunwa mutane suke ji, ba ruwansu da corona. Kai malam, a ci abinci, corona ma ta daɗe bata kashe mu ba. Ka dai gani, kalma da kalma ta ce Allah ya isa tsakaninmu da Umar. Ka ji ƙoƙarin Umar, amma ana mar Allah ya isa. Ka san na yanzu akwai masu kare su, sai mu ce maka wai a ka'idan manhaji na Ahlus Sunna wal Jama'a ba a yi wa shugabanni kaza kaza. Wai manhajin Ahlus Sunna wal Jama'a a wajen waɗannan, subhanallahi. Wa qala, ya ce rahmukillah, Allah ya ji kanki, Allah ya yafe miki. Wa ma yadari Umarun bikum, ta ina Umar zai samu labarin ku? Fa qalat, ta ce ya tawalla amrana thumma yaghfalu anna, yana mulkan mu kuma ya ce ya manta da mu, ya rabkana da mu, shi fa ya karɓi mulkin mu. Kai malam, magana da amsa. Eh, ba dai ya karɓi mulkin mu ba, Allah ya isa tsakaninmu da shi. Fa aqbala Aliyun fa qala, Aliyu yake cewa ko fa aqbala alayya kenan, sai ya tunkaro ni. Fa qala, ya ce in talik bina, zo mu koma gida. Fa kharajna nuharwilu, muka ci gaba da sauri, hatta ataina darar daƙiƙi, sai ga mu a gidan gari. Gidan me? Gidan gari. Wato nan za a raba abinci irin na gaskiya, ba hukumar jin kai ta ƙarya ba. Hukumar jin kai ta me? Jin kai menene abin nan? Akwai na gaggawa, me sunan gaggawa ɗin nan shi kuma? Yawwa, to wannan na gaggawa, amma na tsakani ga Allah. Abincin corona nan kafin a kawo gidanka ka mutu, in dai shi kake jira, saboda ƙarya ce. Abin da ba za ka iya ba kar ka fara. Za a raba mutane naira 5,000 5,000. Don Allah ka ji, wallahi ko kunya ba su ji, Allah bai sa musu kunya ido ba. Maƙaryata. Waye za ka ba 5,000? Kuma ta ina za ka ba shi? Mutum yana ƙauye, ko sunan shi bai iya rubutawa ba, kuma abin da ka sa, masifar da ka sa ta ƙarin kuɗin mai sai ta shafe shi. Ko za a ba shi 5,000? Wallahi ƙarya ake, ba wanda za a ba 5,000 jama'a, ƙarya ce ake. Wasu ne za su sa aljihunsu su ƙara azurtuwa. Wannan wani irin tunani ne? Bayin Allah suna cikin azaba, kuma wallahi dole a faɗi. Muka je gida wajen gari, fa aka raja idilan, ya fito da buhu min daƙiƙin na gari, wa kabbatin min shahamin, da wani awo na mai. Wa ƙale ce ihmilhu alayya, ɗora man shi a baya. Qultu, sai na ce ana ahmiluhu anka, ranka daɗe, ni zan ɗauka ni a ya ce a'a, anta tahmilu wuzri yawmal qiyama, Idan muka tsaya gaban Allah, za ka ɗau zunubi na? Ka banni in yi aiki. Kuna gane magana? Idan alkiyama ta tsaya ga zunubi na a jibge, za ka ɗauka? Menene amsa? A'a ko? To ɗora min gari in ɗauka. Ai shugabanci takalifun la tashrifun, nauyi ne ba ɗaukaka ba ce. To kaji, tun da ba za ka ɗauka ba, ɗora min kaya. Eh, ya ce la ummalak, kai canka. Fahamaltuhu alaihi, na ɗora masa kaya. Fantalaka wantalaktu ma'ahu ilaiha, na bi shi muka je wajen matan nan. Nuharwil, muna dai sauri. Fa alqa zalika indaha, ya zubar da abincin nan ya aje shi gabanta. Wa akhraja min ad-daqiqi shay'an, ya fito da wani yanki na gari. Faja'ala yaqulu laha, yana ce mata zari alayya uhirru laki, bari in nika maki, bari in kwaba maki. Waja'ala yanfuku tahta al-qidri, ya ci gaba da hura wuta, yana hura iska ƙarƙashin tukunya, wuta ta kama da kyau. Wa kanat lihiyatuhu azima, gemun Umar yana da yawa. Fara'aitu dukhana yakhruju min khilaliha, ya ce sai da na ga hayaki na fita ta tsakanin gashin gemun Umar. Ana ganewa? Musulunci da maguzanci ba su zama ɗaya. Ta musulunci, afa naj'alul muslimina kal mujrimina ma lakum la kaifa tahkumun. Wai wannan tsarin ne wani zai kawo mana wai demokradiyya, an kawo mai yanci. Inda baka san me yanci ba, kana nan a bawa, an saka cikin akwati an rufe. Ta demokradiyya yanci, yancin me? Yancin yunwa ko yancin wahala da kashe mutane? Ina yancin yake? Mutane gona suka yi noma, suna zuwa wasu 'yan iskan gari suna karɓar kuɗi a hannunsu. Noma suka yi da ƙarfinsu fa, sai sun biya kuɗi su girbi. Wanda ya je ya girbi bai ba su kuɗi ba, ba a sa wa gonar su wuta ba? Duk ba ku gani ba? Girbi ya girbin gonarsa bai biya kuɗi ba wajen waɗannan mutanen banza, aka zo aka ƙona gonar, aka ƙona abincin. Yanzu wannan mai yanci ne? Kuma ina yancin yake? Ana yaudaran mutane, ana nuna maku musulunci shine mafita, mutum yana kama wani rudani wanda baya bullewa. Allah ya ba mu mafita. Eh, Allah ka ba mu mafita. To yanzu hatta tabaka lahum, Umar dai ya dafa abinci. Thumma anzalaha, isauke tukunya, wa afraga alharira fi sahfatin, alharira ta ko fi sahfatin, ya zuba wannan abinci, wato kwabar da yayi, abin da ya dafa cikin plate. Wa huwa yaqulu laha, yana cewa at'imihim, ki ciyar da su, ba su, wa ana astahu lahum, ni kuma ina nan ina ainihin kwaba musu, ina jujjuya musu abincin, ai wato adbiruhu, ina juya abincin yadda zai haɗe. Walam yazal hatta shabi'u, haka ya ci gaba suka koshi har suka koshi. Wa hiya taqulu, tana cewa jazakallahu khairan, dattijo Allah ya biya ka, Allah ya saka maka da alkhairi. Kunta bi hadha al-amr aula min amiril mu'minina, wannan ƙoƙarin da kai to kafi sarkin musulmi, kafi Umar. Hey, kafi Umar. Ai an gane magana ko ana so sai na yi karatu? Ta ce kafi Umar, gara kai da Umar, ruwan da ya buge ka. Haka suke cewa. Wannan magana ce aka yi cikin magana. Duk abin da ya shafi mutum shi ya shafe shi. Tun da kake ka kawo mutum ɗaya da ya taɓa cewa gwamna Zulum ba mutumin kirki ba ne. Ka taɓa ji? A jihar ka taɓa jin wani ya yi kuka da shi? Eh? Wannan ai mutumin banza da ya fara magana ake gane shi. Yawwa, wannan ka rabu da su. Ai ba jihar muke ba, amma gaskiya ba ta ɓoyuwa. Gaskiya ba ta me? Ba ta ɓoyuwa. Sun yi shiru ai, akwai askatahum, akwai ya sa sun yi shiru. Ana ganewa? Ɗan adam tara yake bai cika goma ba, ba haka ake faɗi ba? Amma dai a zahiri a duk 'yan siyasar Najeriya babu mutumin da ake sa ran ya kai tausayinsa a zahiri. Haka ne? Mutumin da ya fidda rai daga fenshon shi sai a lahira ya ɗauka ya biya shi. Wani ma ya mutu da baƙin ciki an biya iyalinsa. Waɗanda suke bin bashin kwangila an biya su.
Idan ya baka aiki, zo i daga bulo ya gani bulon kirki ne ko bulo ne na 'yan tasha. Ko ba haka yake yi ba? In bai yi ba, ya yarma da kayanka sai ka sake. A cikin yaƙi jihar take, amma in ya gina firamare yadda ka san an gina jami'a. Amma kawai ka zo kai zauna a Abuja, ka ɗau kuɗin mutane ka ba da a cinye, kuma kai shiru kamar ɗan daudu. Idan mu ba mu iya ma wani abu ba, Allah ba zai barka ba. Ana ganewa? Allah ba zai barka ba. Wannan shine abin da muke faɗi. Kashe mutane ake ba dare ba rana. Ina jin ba bakon abu ba ne, duk kunnen ku ya ji. Wannan ɗan duniya, ɗan iskan daji ɗin nan, wani Turji, har maulidi yayi. Takarda ba abin dariya ba ne. Takarda ya aiko, Bello Turji ya aika da takarda masallatai, tunda ya isa, shi yake mulki a wannan yanki. Yana gayyatan maulidi rana kaza a wuri kaza, kuma ya zo ya maulidin cikin gari. A cikin gari ya yi maulidin. Kuma waɗanda ya gayyata masallatai suka je, ce duk wanda bai zo maulidin ba sai na rufe masallacinsa. Yan Izala da ba su je ba yanzu ya rufe masallacinsu. Wannan magana wasa ce ake yi? Inda don Allah ake wannan faɗan, ana so a kama shi, wannan magana maulidin, sai a aika mai 'yan maulidi, a aika sojoji da rigar gida mana, ko ba haka ba, su je su taya shi maulidin. Amma da yake ba don Allah ake yi ba, kuma manufar ba mai kyau ba ce, yi maulidin sa lafiya kuma yi koma daji. To su je, ai akwai Allah, ko ba haka ba? Waɗannan bayin Allah, Allah yana kishin bayinsa. Waɗanda ake kashewa ɗin nan, Allah yana kishin bayinsa. Idan Allah ya juyo muku, ba za ku ji da daɗi ba. Waɗannan mutanen ba su gagara ba, ba su gagara ba. Ce wani ɗan ta'adda ya ce wai zai maulidi, kaga ma hankalinsa a kwance yake. Allah ya gyara zukatanmu. Tana cewa kai ɗin nan kafi Umar. Bismillah. Fil qissati fi sirati Umar kathirun. Haka ne ko? Irin waɗannan kissoshi a tarihin Umar na tausayawa mabiya, ana ganewa, na shiga lungu da saƙo don a gano wa ke cikin matsala, wannan ba baƙon abu ba ne a tarihin Umar. Ana gane wannan? Aiki in baka iyawa kada ka ɗauka, domin Allah bai fasa tambayar ka. Wala yuqalu hiya wa mathilatuha min ash-shu'uri bitabi'iyya ko bitibi'ati. Ba a iya cewa irin wannan abin da ya faru da ire-irenta kawai ji ne na ina ɗauke da nauyi ko na ɗau menene abin nan al'umma bisa kaina. Walaysat min ar-rahmati, li'anna al-ahda bi shu'uri bitabi'ati an ya'ti min ar-rahma. Wannan ba za a kira shi cewa tausayi ba ne kadai, domin ko da mutum yana da tausayi sai an samu yana da jajircewa. Wani za ka samu yana da tausayi, amma tausayin bai amfanar ba, saboda babu me? Babu jajircewa, bai jajirce ba. Walaysat al-ahdu bir rahmati an ta'tiya min ash-shu'uri bit-tabi'ati. Ba wai mutum isaba da a ce kai wani ya saba da tausayi, don haka yake jin ya ɗauki nauyi ko ya ɗau jama'a a bayansa, ko wannan ba shine ainihin ma'auni ba. Mutum ya zamanto ya shirya zai yi aikin kuma da gaske zai yi, kuma ya zama, mai kuke cewa na yaran naku, responsible ko menene, mai ɗaukan nauyi. Kazalika la yuqal innahu qad kana yuti'u amran samawiyan taharrakat lahu nafsuhu. Ba wai kadai wannan don yana biyayya ba ne da ayoyin Allah wanda suka sauka daga sama. Aw lam tataharrak, fa inna an-nafsa allati tataharraku lil amri samawi hiya an-nafsu allati fiha al-khairu wa laha ragbatun fihi. Yake cewa ba wai kadai domin umarnin Allah ba ne yake yin haka din, ba shi kadai ba ne, a'a, dama zuciyar tana shirye ta bi Allah, tana shirye ta bi dokokin Allah, domin rai da dokokin sama, samawiya, dokokin da Allah ya saukar, zuciyar da ke shirye ta bi wannan tsare-tsare, to ita ce zuciyar da take da alkhairi da kuma kwaɗayin lahira. Wa qallama tushfiqu, ko haka ne? Wato min iqabi sama'i illa an tash'ura bi alami zulmi. Wa qallama tushfiqu min iqabi sama'i.
Wato kaɗan ne mutum ke kuɓuta daga ukubar Allah, ko ka ce ukubar sama, sai dai ko idan mutum ya zama yana jin raɗaɗin zalunci a cikin jikinsa ko a me ake cewa a zuciyarsa. Wa mablagu istihqaqihi lil iqab, ko ala anna Umara kana yarhamu fi umurin yatahawwalu fiha an-nufuru addini duna rahmati inda kathirin. Wato inda ya kai wajen cancantarsa ko abin da ya kai shi ga cancanta da irin wannan, da mutum ya cancanci ukuba akan shi Umar ko wani Umar, a iya cewa ya kasance yana jin tausayin al'amuran da suna iya sa mutum ya guje wa addini, annufur addini, mutum ya tsere wa addini inda ya zama na babu me ake cewa babu tausayi, ba rahama wajen mutane da yawa. Da yawa abin da ya sa mutane suke tsoron tsarin addini, abin da ake gani kullum me ake cewa za a datsa hannu, ko ba haka ake faɗi ba, za a kashe mutum, shari'a menene, Allahu akbar, za a yi kaza, irin saƙo mummuna da ya kai mutane. Abin da kullum ake faɗa cewa shi tsari na addini to dai tsari ne da baya tausaya wa mutane. To idan ana samun irin wannan tausayi, wato na yi a gurguje saboda ina so in gana wuce. Fa min zalika annahu ra'a shaykhan dariran yas'alu ala bab. Yana daga cikin abin da Umar ya gani wata rana, dattijo yana roƙo a bakin ƙofa. Falamma alima annahu yahudiyun qala lahu, da ya gane ba yahude ne sai ya ce ba yahudan, ma alja'aka ila ma ara, ya aka ka samu kanka a haka? Qala ya ce us'alul jizyata wal hajata wasin. Wato ko ka ce as'al, ina roƙo ne in samu na biyan jizya, in samu na biyan buƙata da kuma kula da shekaruna. Wannan mutum ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne, ba yahude, kuma bara yake yi. Me ya kai ka kake bara? Ya ce buƙata, kuma yana so in biya jizya. Wannan ba yahude yana zaune ƙarƙashin mu, wala Allah wasu gaɓoɓin ba sai na yi, ban san ko ba sai na yi bayani ba. Yauwa, saboda cinye lokaci yake sai karatun ya kai inda ba a so ya kai. Wato dai ya tsufa, ga talauci, ga shi yana so ya biya kuɗin jizya, da Hausa da ake cewa haraji, zai biya haraji. Fa akhadha Umar bi yadihi, Umar ya kama hannunsa, wa dhahaba bihi ila manzilihi, ya je da shi gidansa. Fa atahu ma yakfihi sa'ataha, Umar ya bashi abin da zai ci na daidai wannan lokacin. Wa arsala ila khazin baitul mali yaqulu lahu, yaqul, yayi aike zuwa ga tirejara kuke jago mai ajiyan kuɗi, ke unzur hadha wa duraba, ka duba matsalar wannan mutum da ire-irensa. Fa wallahi ma ansafnahu, Umar ya ce ba mu masa adalci ba, ma ansafnahu, ba mu masa adalci ba. Akalna shabibata, mun cinye samartakarsa, mun cinye me samartakarsa. Thumma nakhziluhu inda al-haram, yanzu gashi mun yi watsi da shi bayan ya tsufa. Domin kowace gaba nan ka ce za ka yi magana sai i cinye ɗan lokacin karatu. In dai kuna ganewa shi kenan, dan a ɗan samu wani ɗan adadi a yi. A taƙaice wannan mutum da ya ba musulmi ba ne, ya zauna ƙarƙashin gwamnatin musulunci yana biyan mu mai haraji, har yau gashi Allah ya sa ya tsufa, amma ya tafi yana bara dan bai da ƙarfin da zai aike biya haraji. Ai mun gane magana, yanzu bara yake dan ya biya haraji. Sai Umar ya sami wannan mutum ya faɗo hannunsa. Umar ya ce wallahi ba mu yi maka adalci ba, mun cinye samartakarka, kana biyan gwamnatin mu kuɗi, kana biyan mu haraji, yau gashi an waye gari baka iya biya, tsufa ya zo maka kuma mu taɓar da kai. Maganar ta fito sosai, an gane maganar ko? Yauwa, yake cewa innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Sai Umar ya karanta wannan aya, sadaka, zakka, talakawa ake ba da miskinai, wal fuqara'u humul muslimuna, talakawa su ne musulmi. Wa hadha min al masakin, min al masakin min ahli al kitab, wannan miskini ne cikin Ahlul kitabi. Ba Yahudi yana da littafi, yana da addininsa, mun san ahlul kitab. Wannan ko miskini ne. Wa wada anhu al jizyata wa an ba'ihi. Umar ya ce daga yau ya kada masa jizya da shi da ire-irensa. Ai an fahimci magana. Wato ba kadai addini ba ne ke sa a yi addinin mu, sai mun ja kuɗa shi karatun baya ɗin kenan da tausayi. Ai kaga wannan akwai tausayi, ya zama shugaba yana jin cewa yana ɗauke da responsibilities kuke cewa ko nauyace nauyace, sannan a same shi da tausayi. In ba haka ba mutane suna gujewa tsare-tsaren addini.
Za ga mutane ba sa son a yi. Yanzu da za a ce a yi ƙuri'a a ɓoye, wa yake so a shari'ar musulunci? Wala za ka sha mamaki. Yadda ake zuwa a dangwala ƙuri'a a ɓoye, da yawa za su dangwala ka a yi. Saboda ƙwarai kuwa abin zai baka mamaki idan aka yi. A ce a yi, me kuke cewa sunan shi? Referendum ko? Yawa, referendum. Wallahi za ka sha mamaki. Shari'ar musulunci ita ce za ta faɗi. Na ji ba ku fahimci maganar da ba. Saboda mutane tsoron addini suke yi. Abin da ya zo musu kawai shine yanke hannu. Yanzu aka magana shari'a musulunci, abu nawa ake magana? Jefe mutum, yanke hannu, duk dai ina ga shine shari'a kenan. Bulala, wannan shine shari'a musulunci. Kuna ganewa? Saboda bayanin da aka yi mutane kenan. Mutum ba zai karanto wannan irin tausayin musulunci yadda Umar ya ji, duba cikin musulunci yake ba. To abin kaɗai ko da kana jin cewa sai ka ji akwai tausayi, ya zama akwai imani, akwai jin kana ɗauke da nauyi. Yanzu Umar inda zaune yake a ofis zai ga wannan mutum? Ana fahimta? To yanzu dalilin wannan mutum, Umar ya ce duk ire-irensa tsare kunsa su daina biyan jizya. Jama'a, muna gane wannan? Su daina biyan haraji. Ba mu yi maka adalci ba. Umar ya ce ba mu yi maka adalci ba. Ba Yahude fa, a ce tun kana matashi kana biyan mu, yau ka kai baka iyawa, ba mu kyauta ba. Daga yau kar ya sake biyan ko kwabo ko ɗaya. Fa huna allamatu rahmatu kaifa yuti'u dina. Yanzu tausayi ne ya koya mashi yadda zai wa addini da'a. Wannan yana bayanin karatun baya kenan. Tausayi shi ya koyar da shi mahimmancin bin addini. Yanzu kaga a wajen wannan ba ka zagi addini ba, ko ba haka ba? Zai ce a'a, ai musulunci ce, a'a, baka san musulunci ba, kaji kaji kaji. Saboda shi an mai ya gani, domin abin da aka yi maka da shi kake awo. Sai tausayin Umar ya koya masa yadda zai biyayya ga addini. Walan yuti addini hakaza illa rahimun. Babu wanda zai yi wa addini irin wannan biyayya ta Umar sai wanda yake mai tausayi. Wa kada farada Umarun li kulli maulidin laqitin mi'ata dirhamin min baitil mali. Wannan sabuwar magana ce, amma za mu iya yin ta. Umar ya sa a biya albashi kowane yaron da aka tsinta dirhami 100 daga lalita gwamnati. Ina ji ba ku gane ba. Ɗan da aka yadda a bola, ina ji ba ku fahimce ni ba, kamar ni kaɗai nake magana. Ba ɗan da aka ce ga ma uwar shi ba, a wannan ba bai da yadda shi aka yi a bola. Marasa galihu a kila an san iyayensu ba su da shi ne. Ɗan kana nan ka tabbatar? Yawwa, yadda suke cewa karatun yake, yadda suke cewa in ka ga yaro a bola ba ɗan shege ba ne. Koko kana wurin ka shaida? Ban san ko fahimci karatun ba. Eh, ai sai ta tabbata. To bata tabbata ba. Kawai dai an tsinci yaro, kila wani ne ya haifi yaro bai iya ciyar da shi, ya ce bari ya yadda shi, kila mai kuɗin ciyarwa ya tsinta, ba wanda ya sani. Ɗan da aka tsinta shine ba wuce ce tsintatan mage a faɗar shi, ko ba haka ba? Yauwa. Wato ina so ku fahimci abin, ba maraya ba, ba wanda an san iyayen shi ba amma sun same shi ba ta hanya daidai ba, a'a, wanda ba a san iyayen shi ba ma. To ina jin bari idan za ku yi haƙuri, bari in yi wani karatu nan. Ka karanta Minhajul Muslim na babban malami a Shek Abubakar Aljazairi, Allah ya ji kansa. Ai akwai littafi Minhajul Muslim ko? A cikin Minhajul Muslim ya yi magana akan babul laqit, kafin na yi magana can babul luqtat. Al-luqta da al-laqit akwai bambanci. Al-luqta shine tsuntuwa, tsuntuwa wanda ba shi ce tsuntuwa sata ce ƙwarai kuwa. Wayan mutum ta faɗi ka ɗauke ita, kira ka ki ɗauka, ka kashe waya. Eh, mutum ya faɗi magana bai da dalili, watsi ake da shi, bai da dalili shar'i. Wancan ma magana ba ita nake so in yi ba, amma ko ita kawai ka je ka duba Askari.
Malam mai askari, Allah ya ji kansa, ya ce manil taqata ma tashuhu bihi al-anfusu adatan lazimahu ta'rifuhu sanatan bi hasabi imkanihi min ghairi mulazamatin. Inda ka ko nan muka tsaya karatun ya fita. Manil taqata ma tashuhu bihi al-anfusu adatan, duk wanda ya tsinci abin da rai ke rowa, in dai naka ne ya faɗi zaka duka ka ɗauka, kenan kana rowa abinka ko? To lazimahu ta'rifuhu sanatan, sai ka yi cigiya ta me shekara ɗaya. Eh, bi hasabi imkani, gwargwadon iyawa. In kana da kuɗi kai gidan rediyo, in baka da kuɗi ka riƙa zuwa ƙofar masallaci. Min gairi mulazamatin, ba kullum kullum ba, amma lokaci bayan lokaci. Wannan magana tsuntuwa kenan ko? To alluqatu kenan. Shi Abubakar Aljazairi, Allah ya ji kansa, sai ya ce babul laqi, babun da ke magana akan tsintaccen ɗa mutum kenan ko? Wane ne allaqitu? Sai ce allaqitu tiflun yujadu manbuzan fi makanin ma la yu'rafu lahu nasabun wala yadri. Shi ne ɗan da ake samu mambuzan, an yadda shi, fi makanin ma, a wani wuri, kila a bola, kila a titi, ko ba haka ba? La yu'rafu lahu nasabun, ba a san nasaba shi ba ko dan wane ne, wala yadda ihi ahad, kuma ba wanda yake dan sa ne. Sai ya ce hukumu, to me hukuncin sa? Hukuncin sa shine yajibu ala kifayati akhdhuhu wa tarbiyatuhu. Wajibi ne a shari'ar mu ta musulunci idan an tsinci ɗa a bola a ɗauki ɗan nan a yi masa wanka, a gyara shi, a yi masa tarbiyya. Ko menene dalili? Yace faɗin Allah ta'ala, wa ta'awanu alal birri wa taqwa. Haji faqihi ya ce wali annahu nafsun muhtarama, domin rai ce mai daraja, ya jibu hifzuha, dole a kiyaye wannan rai din. Ana ganewa? Sai ce to ahkamul laqit, hukunce hukuncen tsintaccen yaro. Hukunci na ɗaya, yanbaghi li multaqitihi an yushhada alayhi wa ala ma wajada ma'ahu min mata'in aw mal. Wajibi ne ga wanda ya tsinci yaron ya nemo shaidu, jama'a ku zo ga yaro na tsinta, a tare da yaron kuma na ga wasu 'yan daloli ko wasu 'yan nerori ko wasu riguna, komi a rubuta a rubuce na wanda aka tadda yaron tare da shi. Ana gane wannan? Wannan abu na farko ke. Abu na biyu, in wujida al-laqitu fi biladin islamiyya fa huwa muslimun walau kana biha ghayrul muslimin. Ta nisa muka yi da karatun shari'a, muna can muna karatun larabci. Wannan fa shari'a ce. In wujida al-laqitu fi biladin islamiyya fa huwa muslimun walau kana biha ghayrul muslimin. Idan aka tsinci yaro a garin da musulmi ke da rinjaye, yaron kawai musulmi ne, ko da a garin akwai waɗanda ba musulmi ba. Ana ganewa? Garin akwai waɗanda ba musulmi ba, amma garin musulmi ke da rinjaye, to yaron kawai musulmi ne. Hukunci na uku, in wujida ma'al laqiti malun unfika alayhi, fa in lam yujad ma'ahu shay'un fa nafaqatuhu li baiti malil muslimina wa illa ala jama'atil muslimina. Ba mu dai tsira ba. Idan sanda aka tsinci yaron an tsince shi da kuɗi, sai a ciyar da shi cikin kuɗin. Kila ba a son wahala ne aka aje shi, amma ga kuɗin abinci da na makaranta. Idan ba a samu ba, sai a je baitul malin musulmi a ciro abin da za a ciyar da yaron, a ɗau nauyinsa har ya girma ya zama mutum. Idan ba baitul mali, fa nafaqatuhu ala jama'atil muslimina, dole musulmin gari za su ciyar da shi. Kaga maganin tsintaccen mage ta ai bai taso ba, ko ba haka ba? Ga abin da shari'a ta ɗora mana. Daga cikin hukuncinsa, shi wannan tsintaccen yaro, cewa aka yi fadiyatuhu ko a menene, famirasul laqiti in mata, wadiyatuhu in qutila li baiti malil muslimina, wal Imamu waliyuhu fil qisasi wadiyya. Eh, idan Allah ya sa tsintaccen yaron nan ya zo ya kuɗi, wa zai gaje shi? Ya yi kuɗi ya mutu bai da ɗa bai da kowa, sai a sake mai da kuɗin inda aka ciro kuɗi aka kiwata shi, baitul mali. Ana ganewa? Baitul mali. Idan kashe shi aka yi za a biya diya, shugaba gwamna zai tsaya mashi ko sarki, sai haƙƙinsa ya fita. Abu na ƙarshe a cikin hukunce-hukuncensa guda biyar shine shi wannan tsintaccen yaro, idan wani ya zo ya ce ɗansa ne, sai a bashi.
In an ga zai iya zama ɗan shi, a lalle zai iya yiwuwa fa, tunda ya isa ya haifi kamar shi. In ya ce ɗan shi ne a bashi, amma shi sai an yi bincike, a duba irin launin fata, a duba kamanni da sauran masana. In mace ce ko ta ce nata ne, ba ta kawai ake ba gardama. Jama'a ana ganewa? Bari kare bin nan, bari dai musamman kar mu koma fito. Wato gaba ɗaya mun riga mun watsar da shari'a. Wannan fa tsintaccen yaro, ina ga maraya? Fi sabilillahi. Tsintaccen yaro, wannan shine hukuncinsa a shari'ar musulunci. Nan nan kusa Minhajul Muslim. Eh, yaya wani ma sai a tsinci yaron abin nan, abu duk ya koma wani abu ne. Wato jama'a, tsakani ga Allah, an yi dubara an raba mu da musuluncin nan fiye da yadda ba mu tsammani. Shi yasa nan in za a yi ta karatun nan akan sahabi ɗaya sai kai karatu sama da 10, saboda kowace gaba tana buƙatar ka tsaya, sai dai kai sauri kai furfurfur kawai a dai wuce abin da ya samu a ji, abin da bai samu abin nan ka ji abin da yake faɗi. Wannan gaba duk da za mu tashi a kanta. Umar ɗan Khattabi a wannan gwamnati ta musulunci ita ce gwamnati ta farko da ta fara sanya matsintaccen yaro albashi. Ana ganewa? Yanzu yaron da ya taso tsintacce, muka ɗauko shi muka haɗa shi da 'ya'yanmu, muka mai wannan gatar da shari'a ta shimfiɗa, shin don Allah zai zama mana fitina? Yaran ƙarƙashin gada an musu adalci? Ka je ka duba tsarin gwamnati, yaran da ake haifa ƙarƙashin gada a Legas da ina ne, hada kuɗinsu ake fitarwa a gwamnati na kula da 'yan zaman banza. Ko duk ba wannan tsarin? Duk ana ware kuɗin 'yan kula da 'yan zaman banza, duk yana ciki. Amma ka rasa yadda ba firamare, duk wanda ya tashi ba firamare, ba sakandare, ba ƙur'ani, ba hadisi, malam bai ƙi a mutu ba. Duk ba su ne 'yan disas ba? Ko ba haka ba? Ai duk su ne. Yanzu don Allah wannan wani saƙo yake baka? Wayannan 'yan demokradiyya su suka fi mu tausayi, su suka fi mu sana abin da ya kamata. Mu da muke da shari'ar musulunci, har wani zo ina gaya mana abin da ya ga dama. Mu muka zo wa duniya da tsarin da ba ta da shi, ko ba haka ba? Mu ga namu hukuncin tsintaccen yaro. Kirista, ku kawo naku daga naku ɓangare, kuma Yahuda ku zo da naku, yan demokaradiyya ku zo da naku, a zo a haɗa a ga wane ne ya girmama ɗan adam, wa ya san human rights, ana ganewa, wane ne ɗan taratsi. Kai dai ba mu da gidan rediyo kawai, ba mu da 'yan talla, amma da muna da 'yan talla, mu muke da abin da za mu tallata a duniya har mu ma wasu gori. Tsintaccen yaro ka ji gatansa, ina ga wanda ana tare da ubansa ana karatu, Allah ya karɓi rayuwarsa. Eh, mun san uban, mun ci tare, mun sha tare, mun yi addini tare. Ashe kaga wannan ma maganar ma a tsaya ana bata lokaci ai bai taso ba. Wannan tsintacce ne ga hukuncinsa. Kuma wannan ballowa fa na yi, sauran bayanin sai ka je can, tunda ba komai zan iya kawowa ba shekaru da shekaru. Allah ya ba mu mafita, ya dora mu kan daidai. Bari mu tashi akan wannan gaba, dan wannan gaba na ɗaukar nauyin jarirai ina jin daɗin ta sosai. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.